Wani binciken BBC ya bankaɗo zarge-zargen da ake yi wa sojoji na yi wa mutane dukan kawuka da azabtar da su a yankin Kashmir wanda India ke gudanar da shi. Kwanaki 26 kenan tun lokacin da gwamnatin India ta janye matsayi na musamman da yankin ke da shi, abin da ya janyo aka rinka murƙushe waɗanda ra'ayinsu ya saba da na gwamnati da kuma tsare mutane. Rundunar sojin India ta bayyana zarge-zargen a matsayin marasa tushe. Pakistan da India dai kowace na ikirarin cewa Kashmir ɗin nata ne, inda kowace ƙasa ke iko da wasu ɓangarori na yankin. Wasu dai na yi wa matakin da gwamnatin 'yan Hindu ta India ta ɗauka a kan yankin a matsayin wani yunkuri na ƙara ikon da take da shi a kan Kashmir, wanda shi kaɗai ne kuma yankin da musulmi suke da rinjaye. To duk da cewa hanyar sadarwa ta kusan yankewa, Samir Hashmi na BBC ya shiga wato cikin Kashmir ɗin, kuma daga can ne ya aiko da wannan rahoton wanda kuma zai iya tayarwa da wasu ku hankali. Ga Sani Ma'azu da fassarar rahoton nasa.
A bayan waɗannan wayoyin masu kaifi, rayuwa ce ta rashin kwanciyar hankali da kuma takurawa a duk inda ka je. Amma ga 'yan Kashmiri da dama, murƙushe sun da ake yi ya haifar musu da wata illa. Mun zo domin gudanar da bincike kan zarge-zarge marasa daɗi. An faɗa mana cewa sojoji sun zo nan suna neman masu zanga-zangar tayar da hankali. An yi zargin cewa an tada mutane 13 daga gadajensu, aka gana musu azaba, sannan aka yi musu duka. Waɗannan 'yan uwan junan, kamar dukkanin mutanen da muka yi magana da su, suna jin tsoro sosai su bayyana kansu. Mun ga raunukansu.
लात भी मारा, डंडे भी मारा, पावर भी लगाया, cable से मारा।
Sun shushshure mu, sun dake mu da ƙarafa da wayoyin kebur, sannan suka sa mana shokin na lantarki.
हम पूछ रहे, हम बोल रहे थे हमारा कसूर क्या है, कुछ नहीं सुना हमें, किसी के नहीं सुना, ना कुछ बोला, सिर्फ पीटते थे।
Na riƙa tambayar su laifin me muka yi, ba su son su ji komai, ba su ce komai ba, sun dai kawai ci gaba da dukanmu.
हर जगह मारा, हर जगह, जिस्म पे हर जगह मारा। power touch इसलिए देते थे वो कि हम मारने से बेहोश होते थे, फिर वो touch देते थे, उससे हमको होश आता था।
Sun bugi kowane ɓangare na jikina. Da muka suma sai suka sa mana shokin domin dawo da mu hayyacinmu.
फिर वापस मिट्टी डाली मुंह में, चिल्लाओ मत, चिल्लाओ मत, चिल्लाते क्यों हो?
Sun zuba mana taɓo a bakunanmu, suka ce kada ku yi ihu, kada ku yi ihu, me yasa kuke ihu?
हमने उनको बोला भी कि आप मारो मत, गोली मारो, गोली चलाओ।
Na faɗa musu su daina dukanmu, kawai su harbe mu.
हम खुदा से यही मांगते थे कि गोली लगाए, गोली लगाए, क्योंकि उनके जो वो टार्चर बर्दाश्त नहीं होता था।
Na yi ta roƙon Allah ya sa su kashe ni kawai saboda ba zan iya jure azabar ba.
Wannan mutumin ya nuna min hotunan raunukansa yayin da har yanzu yake cikin hali na firgici. Ya yi imanin cewa an yi masa haka ne saboda shi musulmi ne.
थोड़ा होश में था, ऐसा उन्होंने खींचा, मुझे लगा शायद मुझे उन्होंने मुझे दांत ही निकाले, इतना ज़ोर से।
Sun ja gemu na kamar haka da ƙarfi ta yadda sai da na ji kamar haƙorana za su fita. Sai kuma na faɗi, na fita daga hayyacina.
फिर जब मैं फिर से बेहोश हो गया तो मेरे पर एक लड़का था, उन्होंने बोला कि उन्होंने जलाने की कोशिश की, किसी ने शायद उन फौजों में किसी ने क्या कुछ बताया कि उसको मत जलाओ।
Ɗaya daga cikin yaran ya faɗa min cewa sun yi ƙoƙarin ƙona min gemu, amma sai wani a cikin sojojin ya hana su.
Mun gabatar da wannan ikirari ga sojan waɗanda suka mayar da martani da wannan sanarwa. Zarge-zargen ba su da tushe ko makama. Sojin Indiya ba su ci zarafin wasu fararen hula kamar yadda aka yi zargi ba. Dakarun tsaro suna aiki bisa ƙa'ida domin tabbatar da kariya ga fararen hula. Sojan Indiya hukuma ce ta ƙwararru wadda ke karewa da kuma mutunta haƙƙin bil'adama. Yankin Kashmir ya kwashe gomman shekaru yana fama da rikici, yana ɗaya daga cikin yankunan da aka fi jibge soja a cikinsa a duniya. Akwai gagarumin goyon baya ga ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya a nan waɗanda mutane da yawa ke kallo na yaƙin neman 'yancin kai daga mulkin Indiya. Gaba tsakanin dakarun Indiya da mutanen wurin ta yi tsanani, galibi fararen hula ne faɗan ke ritsawa da su.
It's not just one village where allegations of torture have emerged.
Ba kawai a ƙauye ɗaya ne zargin azabtarwar ya bayyana ba, an shaida mana cewa mutane da yawa a ko'ina cikin wannan yanki sun fuskanci irin wannan yanayi.
We've been told that several people across this region have faced similar experiences.
Mun zo wurin da 'yan gwagwarmayar suke da ƙarfi. Mutanen yankin sun kama wannan gida inda aka ce sojoji sun azabtar da wani matashi, ɗan uwansa ɗan gwagwarmaya ne.
दोनों हाथ निकाले, फिर यहाँ पर से
Na fito da dukkanin hannuwana suka ɗaure su tare da ƙafafuna ma. Sun rataye ni kaina ƙasa, sun yi ta duka na har fiye da sa'o'i 2. Ƙafata ta hagu ta kare.
A ko'ina cikin sauran Indiya babu tausayi mai yawa ga iyalan 'yan gwagwarmayar. Suna kallon su a matsayin 'yan ta'addan da Pakistan ke ɗaukar nauyi. Mutane da yawa sun yi murna da ƙwaƙƙwaran matakin Firaminista Modi na soke matsayi na musamman da Kashmir ke da shi. Hukumomi sun ce sannu a hankali suna ɗage toshewar, to amma har yanzu intanet da wayoyin salula ba sa aiki. Dubban mutane ke tsare. Kusan dai an yanke Kashmir baki ɗaya da sauran duniya, kuma ɓacin rai a nan na ƙaruwa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Fararen hula kusan 7,000 ne a yankin arewa maso yammacin Siriya da ke hannun 'yan tawaye aka ba da rahoton cewa sun tsere bayan kwanakin da aka shafe gwamnati da kuma ƙawayen Rashawa suna kai hare-hare masu zafi ta sama. Ana tsammanin cewa an kashe mutane fiye da 12 a harin saman da Rasha ta kai tun da farkon wannan makon. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yara 'yan gudun hijira fiye da miliyan 3 ne ba sa zuwa makaranta. Ta ce wasu sun fi son tsaronsu akan su je aji. Iyalai da dama kuma ba su da isassun kuɗaɗen da za su iya ɗaukar nauyin karatun yaran nasu. Majalisar Ɗinkin Duniya a yanzu na son gwamnatoci da kuma ɓangaren 'yan kasuwa masu zaman kansu da su ƙara tashi tsaye wajen ganin cewa yara sun yi karatu. Mutane fiye da 2,000 ne suka mutu sakamakon cutar Ebola da ake ci gaba da fama da ita a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kamar yadda ma'aikatar lafiyar Congo ta ce. Alƙalman da aka saka a yau sun tabbatar da cewa an samu mutum 3,000 da suka kamu. A tsallaken iyaka kuwa, jami'an lafiyar Uganda sun tabbatar da mutuwar wata yarinya 'yar shekaru 9 da ta kamu da cutar Ebola. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta tattauna da shugabannin 'yan bindiga da ake zargi da kai hare-hare da satar mutane domin neman kuɗaɗen fansa, da nufin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar jihar. Gwamnatin ta ba da sanarwar ɗauka wannan mataki ne bayan wani taron manyan jami'ai a jihar da suka haɗa da gwamna Aminu Bello Masari da kuma shugabannin tsaro. Ga ƙarin bayanin da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Gwamnatin jihar ta Katsina dai ta ce wannan mataki na tattaunawa da 'yan bindiga na da nufin samar da zaman lafiya ne da kuma kawo ƙarshen zubar da jini da sace-sacen mutane a jihar. Jihar ta Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da wannan matsala ta 'yan bindiga ta fi addaba, inda ko a cikin wannan mako 'yan bindiga suka kai hari a garin Wurma da ke cikin ƙaramar hukumar Kurfi, suka sace mutane fiye da 50, galibinsu mata. Ko da yake 'yan sanda sun bayyana cewa mutum 15 aka sace. Gwamnatin jihar ta Katsina dai a baya ta bullo da irin wannan shiri na sulhu, to amma ta ce wannan karo wato ya sha bamban da na baya wanda bai ci nasara ba. A wannan karo gwamna ne da kansa zai tattaki zuwa cikin daji ya gana da 'yan bindigar, a ji korafe-korafensu da bukatunsu da dalilan da suka sa suke waɗannan ayyuka na asha, da nufin ganin sun ajiye makamansu kuma a samu zaman lafiya a jihar. Jihar Zamfara mai maƙwabtaka dai tana gudanar da irin wannan shiri na tattaunawa da 'yan bindiga, kuma ana ganin a baya-bayan nan hakan ya taimaka wajen samun kware-kware zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Illa dai mutane suna fatan duk hanyar da ya kamata a bi ya kamata a bi domin a samu kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, ta yadda mutane za su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da fargaba ko tsangwama ba.